محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan March shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin azumi, wanda jiya mun tsaya a ƙarshen surarmu mai albarka, Suratu Ali Imran. Fadin Allah ta'ala: huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, la ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 7, faɗin Allah ta'ala: huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة، فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat. Allah shine wanda ya saukan ma da littafi, shine Alqur'ani. Minhu ayatun muhkamatun. A cikin Alqur'ani akwai ayoyi wanda suke da bayyanannun hukunci, ana gane su ƙarara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hunna Ummul kitab, ai su ne asalin littafi, mana su ne asalin wannan littafi na Alƙur'ani. An ce Ummul kitab, mahaifiyar littafin, saboda kowane ɗan adam wato yana asalinsa shine mahaifiyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ukharu mutashabihat, akwai wasu ayoyin kuma mutashabihat masu ɗan rikitarwa. Sai Allah ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda suke da karkata a cikin zuciyarsu, fayattabi'una ma tashabaha min, wato sai zama suna bin ayoyin da suka rikitar, suna yin hujja da su, saboda me? Ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili. Suna yin wannan ne dan neman fitina, dan kuma neman haƙiƙanin ma'anar wannan al'amari. Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda zai san ainihin haƙiƙanin wannan al'amari na wannan ayoyi illa Allah, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala. Warasikhuna fil ilmi yaquluna, waɗanda suke da zurfi, suke da tabbata a cikin ilimi, In sun karanta irin waɗannan ayoyin, su kuma abin da suke cewa: amanna bihi, mun yi imani da shi, kullum min inda rabbina, dukkan abin da ke cikin Alqur'ani daga wajen Ubangijinmu yake. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ba mai tunawa, ba mai wa'astuwa, illa ulul albab, sai ma abota hankali. Allah ce: rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kada ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan ya Ubangiji ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, ka ba mu rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala kai din kai ne alwahhab, wanda yake da yawan baiwa. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi, lalle kai ne mai tara mutane a wani yini da babu kokonto a cikin sa, tabbas wannan yini zai zo. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala baya saba ma alƙawari. Idan mun kalli wannan aya, aya ce da take magana akan abubuwa guda biyu a cikin Alƙur'ani. Tana magana akan abubuwa guda biyu a cikin Alƙur'ani. Abu na farko, bayan aya ta yi bayanin cewa huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab, hunna Ummul kitab. Allah shine wanda ya saukan ma da wannan littafin. Wannan littafi ne shine Alqur'ani. To wannan Alqur'ani akwai ayoyi da suke muhkamat, akwai ayoyi da suke muhkamat a cikin su, masu bayyanannen hukunci, bayyinatun wadihatud dilalati laltibasa fihi ala ahadin. Ayoyi ne bayyanannu wanda suke a fili, wanda babu rikitarwa a cikin su akan kowa. To amma sai Allah ya ce ukharu mutashabihat, ay wa minhu ayatun ukhar fi hastibahun fi dalalati ala kathirin minan nas aw ba'dihim. Zaga ita wannan ayar, waɗannan ɗan ayoyin su kuma wato akwai rikitarwa a cikin su, amma dai abin da mu'uzamin abin da ke cikin Alƙur'ani ayoyi ne a fili da kowa yana iya gane ma'anarsu. To amma waɗanda suke da karkata a cikin zuciyarsu, to su yaya suke yi? Babban abin da suke yi shine suna bin wannan ayoyi masu rikitarwa don neman fitina, don neman hakikanin al'amari. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san wato ainihin ta'wilin wannan ayoyin sai Allah. To idan mun dubi wannan, za mu ga cewa kalmar tawili, at-ta'wil, tana da fassara a gurin malamai kamar haka. Na farko, in an ce at-tawil, abin da ake nufi da at-tawil wato shine al-haqiqatu allati yaqulu ilaiha al-amr, haƙiƙanin al'amari da al'amari ke koma zuwa gare shi. To ne shi ai kira da tawili. Shi yasa za ga Annabi Yusuf da yayi mafarki, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Yace na ga taurari 11, sannan da rana da wata sun zo suna mun sujuda. Kaga wannan ai bai san menene ba, bai san haƙiƙanin menene wannan ba. Amma lokacin da waɗannan ƴan uwan nasa suka zo da ranar da wata shine iyayensa, to da suka zo gurin suka mai sujuda, sai ce hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Wannan shine ainihin fassarar mafarki na wanda ne tunda. Kaga wannan shine ana nufin wato ainihin al'amari. Shi yasa Allah ya ce hal yanzuruna illa ta'wila, ba komai suke jura ba face haƙiƙanin al'amari shine ranar alkiyama. Yawma ya'ti ta'wilu, ranar da haƙiƙanin alkiyama za ta zo, to wannan ranar imanin rai ba za ta amfane ta ba, tunda ba ta yi imani ba ko kuma ta yi aikin alkhairi kafin wannan lokacin. Muna gane ha? To sannan abu na biyu, in kana so ka san menene tawili, ma'anarsa shine at-tafsir wal bayan. At-tafsir wal bayan. Ma'anarsa na biyu shine at-tafsir wal bayan. To idan mun ɗauki wannan abubuwan guda biyu, mu ajiye yadda usuliyin suke ɗaukan suke fassara tawili, mu ɗauki wannan fassara guda biyu. Ko dai yana nufin haƙiƙanin al'amari, Ko kuma yana nufin tafsirin wani abu da bayaninsa. Muna gane ha? To wannan sai ja malaman tafsiri suka yi magana guda biyu a nan gurin. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, fayattabi'una ma tashabaha min, sai su ringa bin ayoyin da suke da rikitarwa. To a nan abu biyu za mu fahimta. Akwai ayoyi masu bayyanannun hukunci, sannan akwai ayoyi kuma wanda sai akwai rikitarwa a cikin su. Mun gane wannan ko? Shi yasa an kaje ka tambayi malamai, wasu daga cikin malamai suna ganin cewa duka Qur'ani ayoyi ne masu bayyanannen hukunci, duka ayoyin Qur'ani muhkamat ne. Saboda faɗin Allah ta'ala, alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. To wannan sai suka ce gaba ɗaya Qur'ani wato ayoyinsa muhkamai ne. Wasu kuma suka ce a'a, duka ayoyin Alqur'ani mutashabihat ne. Dalilin shine Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha. Amma sai malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da uhkimat ayatu ana nufin an tsara ayoyin Alqur'ani, za ga su da kyan jeri, da kyan ma'ana, da kyan larabci. Gurin da aka ce ko mutashabihan a wannan ayar, kitabun mutashabiha, abin da ake nufi a nan shine shi Qur'ani yushbihu ba'dahu ba'da, sashen sa yana kama da sashi, ko ta jerin ayoyin ko ta fassara su ko ta tsarin zancen, za ga sashen su yana kama da sashi. Da haka ma'anar da za mu ɗauka su ne wannan, cewa in an ce wato minhu ayatun muhkamat, to a cikin Alqur'ani akwai ayoyi masu bayyanannen hukunci, kana karanta ka san me suke nufi. Da zana ce ma walladina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, wannan kowa ya san ma'anar su. Wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, waɗannan su ne ma'abota aljanna, za su dawwama a ciki. Ana cewa walladina kafaru wa kadzabu bi ayatina, to ana cewa waɗanda suka ƙaryata, suka kafirce, suka ƙaryata ayoyinmu. To kaga wannan duk zaka iya fahimta. To akwai ayoyin da kuma mutashabihat ne, suna da ɗan rikitarwa. To waɗannan ayoyin wanda suke da rikitarwa, waɗanda suke da cuta a zuciyarsu, suke da karkata, ba sa kan hanya ta gaskiya, maimakon waɗancan muhkamat ɗin su ne suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Da haka in kana so ka san ma'anar mutashabihat, sai ka dawo da su kan me? Sai ka dawo da su kan muhkamat. Sai ka dawo da su kan muhkamat. Bari mana misali. Allah yana bayani sai ce huwa wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuke. Wani gurin ya ce huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Allah yana tare da su a yayin da suke wato kwana da maganganun da suke so su aiwatar. Kaga wannan ai Allah ya ce yana tare da su. Misali yanzu ina ce ina tare da Malam Ismail, aka gani gashi. To zai yi a ce Allah yana tare da ku kuma ga ku gashi? Kaga wannan suna cikin mutashabihat. In kana so ka san ma'anar wannan mutashabihat din, to hada su da muhkamat. Wani ayoyi ne muhkamat a nan? Allah ya ce Ar-Rahman 'ala al-arshi istawa. Allah ya daidaita akan a sama. Shi yasa mai risala ya ce wa huwa fawqa arshihi al-majid bi dhatihi, wa huwa fawqa arshihi al-majid bi dhatihi, wa huwa fi kulli makanin bi ilmi. Mana yana saman sa da zatin sa shi Allah, amma yana ko ina da ilimin sa. Shi yasa ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Lalle ni ina tare da ku ta hanyar da ina jin duk abin da kuke, wa ara kuma ina ganin duk abin da kuke yi. Kaga wannan da tace wa huwa ma'akum aina ma kuntum, da wata tace wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawli da irin su. Kaga dawo da su kan wannan muhkamat din sai ya fito da wa'anar waɗancan mutashabihat din. Da Allah mun gane nan? To da haka in dai kana so ka san ma'anar mutashabihat, sai ka dawo da su ka hada su da muhkamat. To amma sai Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda suke da karkata a zuciyarsu, fayattabi'una ma tashabaha, sai suke bin wato sai suke bin ayoyin da ya zanto cewa suna da rikitarwa. Shi yasa ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya karanta wannan aya, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili. Manzala sai ce da Aisha, fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, duk lokacin da kaga mutanen da suke bin ayoyin da suke rikitarwa su ce da su za su yi hukunci. Manzala sai sama ya ce fa ulaika alladhina samma Allahu fahdaruhum, waɗannan su ne waɗanda Allah yake nufi a cikin wannan ayar, ku nisance su. Mun gane wannan? Waɗannan su ne wanda wato Allah yake nufi a cikin wannan aya, lalle ku nisance su. Saboda me? Ba sa ɗaukan ayoyin da suke da hukunci ƙarara, sai su ɗauko waɗancan dan su buga hukunci da me? Da son zuciyarsu. Lala mun gano wannan? Shine fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Ba wanda ya san haƙiƙanin ta'awili na irin wannan ayoyin illa Allah, sai Allah. To a nan malaman tafsiri suke cewa idan ka kalli ƙur'aninka za ga daidai illallah akwai waƙafi. To wasu daga cikin malamai suna ganin waƙafin a nan yake, wasu kuma suna ganin waƙafin a gurin warrasikuna fil ilmi yake. Yaya aya take? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warrasikuna fil ilm, sai ayi waƙafi. Lala mun gane? To idan muka ɗauki masu waƙafi na farko wanda suka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anarsa sai Allah. To kaga kenan sai mu tambaya, to wani irin ayoyi ake nufi? Tunda dai mun yadda cewa yanzu tawili muna da kala biyu. Muna da sanin haƙiƙanin al'amari ɗaya kenan. Sannan muna da at-tafsir wal bayan. Na Allah mun gano nan? Muna da at-tafsiru wal bayan. Sanin haƙiƙanin al'amari. Shi sa malamai suka ce shi al-mutashabihu, ayoyin da suke mutashabihat, shi mutashabih kala biyu ne. Mu gane wannan sosai. Mutashabihu kala biyu ne. Akwai al-mutashabihul mutlaq, shi wannan abu ne mai rikitarwa gaba ɗayansa. To sai malam ya ce wa huwa ma la yatamakkanu ahadun min ta'wili, shine babu wanda zai iya fassara shi. Ka an yakuna Allah ta'ala sta'thara bi ilmi, kamar yadda Allah a ce wato abin da Allah ya bawa kansa sani. Akwai abin da Allah kawai shi kansa ya bawa sani. To wannan shine misali ne na al-mutashabihul mutlaq. Duk abin da Allah ya bawa kansa sani, to wannan ya zama mutashabihu al-mutlaq, sakakken mutashabihu, duk duniya ba wanda zai san wannan sai Allah. Me misali? Kamar sanin gaibi. Allah ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ga musu duk wanda ke cikin sammai da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. To kaga wannan yana cikin al-mutashabihul mutlaq, dan ba wanda zai san wannan sai wa? Sai Allah. Ba wanda zai san wannan sai Allah. Shi isa Abdullahi dan Abbas yayi wani abu. Abdullahi dan Abbas ya fassara, ya raba tafsiri gida huɗu. Abdullahi dan Abbas ya raba tafsiri gida huɗu. Muna gane ha? Yace tafsiri gida huɗu ne, inji Abdullahi dan Abbas. Yace na farko akwai qismun ta'rifuhu al-arab fi kalamiha. Akwai kalar tafsirin duk wanda ya iya larabci zai iya fassarawa. Akwai ayar da kana ganin ta da larabci za ta fassara. Shine kalar tafsiri na farko. Innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula. Duk wanda ya iya larabci zai iya fassara wannan. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, aljannal firdausi ta kasance masauki a gare su. Kaga wannan mutlaqul wannan bi mujarradil arabiyya ka fassara shi. To wannan shine tafsiri na farko da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Sannan ya ce wa qismun, da kuma kaso na biyu wanda ba a yi wa kowa wannan uzuri sai ya san shi. Muna gane ha? Sune abin da ya shafi hukunce hukunce da halali da haramu, dole ka je ka koya. Muna gane ha? To akwai kala na uku, a Akwai kala na uku, shi wancan ba za a ma uzuri ba. Sannan akwai kala na uku wanda alhalalu ne wal haram. Wannan duk musulmi sai ya ji ya san shi. To akwai kala na huɗu, shine tafsiri ne wanda ba wanda ya san shi sai Allah. Wa man idda'a ilmahu fa huwa kadhib. Duk wanda ya ce ya san fasarar wannan, to makareci ne. Da haka muna tafsiri kala huɗu. Na farko, da larabci za a iya fahimtar sa. Na biyu, ba a kowa uzuri sai ya iya shi. Na huɗu shine kamar sanin alhalal wal haram. Na huɗu, tafsiri ne wanda Allah ne kaɗai ya san shi. Wanda har malamai na buga misali da cewa wannan tafsirin kamar irin tafsirin al-huruf al-muqatta'a, kamar tafsirin al-huruf al-muqatta'a, ma'ana surori wannan haruffan da ake wannan kuraman baki, kamar yadda gardawa suke kiransu kuraman baki, irin su alif lam mim, irin su hamim, irin su yasin, nun da sauransu. To sannan akwai kala na biyu, mutashabihun ne amma mutane na iya sanin sa. A cikin mutane za a iya samun wanda ya san shi, domin Allah maɗauki sarki ya yarda a san shi. Sukan buga misali kamar nasikul mansukh. Kaga wannan duk mai ilimi zai iya sanin nasikul mansukh. Sannan suna buga misali da cewa kamar ayar da ta iya ɗaukan ma'anoni daban-daban, ta ɗauki wannan, ta ɗauki wannan, ta ɗauki wannan. Kaga in ba mai ilimi ba, ba wanda zai gane cewa ga ainihin ma'anar ko kuma duka ayar tana ɗaukan wannan ma'anonin. Muna gane ha? Sannan misali na uku a cikin irin wannan mutashabihun din shine kamar ayoyin da aka samu at-ta'arud a tsakaninsu, cin karo. To wanda bai da ilimi sai ɗauka cin karo ne a ciki. Amma duk wanda yake da ilimi ya san wannan babu cin karo a ciki, don Qur'ani ba a samun cin karo. Dan ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shi Qur'ani babu saɓani a cikin, sai dai in ilimin ka ne bai kai ka gane ba. Amma idan ilimin ka ya kai ka gane, to za ka gane cewa lalle wannan babu saɓani a cikin sa. To idan mun kalli wannan, za mu fahimci cewa a cikin Alqur'ani akwai muhkamat, ayoyin da suke fili karara. Akwai ayoyin da suke mutashabihat, wanda suke da rikitarwa. Wanda suke da rikitarwa sun kasu gida biyu. Akwai almutashabihul mutlaq, akwai kuma almutashabihun nisbi. Wanda yake shine mutlaq, to ba wanda yake sanin wannan saiwa sai Allah. Amma wanda yake nisbi, a cikin mutane akan samu wanda suka san shi. Amma zai sa san shi shine yin ilimin abun. Yin ilimin abun shi yake sa su san shi. Wanda wannan, kamar yadda gaya mana, shine ya kasu gida guda uku. Misalin sa na farko, a surarsa ta farko shine kamar sanin ilimin nasikh wal mansukh. Yanzu Allah a cikin littafin sa ya ce wallazina yatawaffawna minkum yadharuna arud. Sai ga aya guda biyu sai ka ɗauka akwai cin karo da juna. Da Allah ya ce rabbul mashriqi wal maghribi, da ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, da ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi. Kaga sai ka ce an ce gabas ɗaya, an ce biyu, an ce uku. Yala mun gane? Sai ka ɗauka saɓani ne. A'a, babu saɓani a ciki. Ko ita waccan da aka ce za ta yi idda wata 4 da kwana 10, nan kuma aka ce shekara 1, sai ka ɗauka cin karo da juna ne, babu wannan. Lala mun gane? Sura ta uku shine za ka yi ɗaukan aya tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Aya tana ɗaukan wannan ma'anar da wannan ma'anar da wannan, ta ɗauki fuskoki daban-daban. In mutum ba mai ilimi ba ne, ba zai iya tarjihi ya ce ga iya yadda ma'anar take, ko kuma a'a ya ɗauka cewa wannan fassarar duka ayan na iya ɗauka. Lala mun gane? To don haka in mun ɗauki tawili da cewa sanin haƙiƙanin al'amari, to sai mu yi waƙafinmu a daidai wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, dan ba wanda zai san haƙiƙanin al'amari na ayoyi mutashabihat sai wa? Sai Allah. Muna gane ha? Amma in mun yarda cewa bayan al-mutashabih al-mutlaq akwai kuma an-nisbi, to kuma sai mu ɗauke wannan a Waƙafin namu mu mai da shi gurin warasikhuna fil ilmi. Muna gane shine wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anarsa, ba wanda ya san tafsirinsa da bayaninsa sai Allah da kuma masu zurfi a cikin ilimi. Da Allah mun gano nan? Idan mun ɗauke shi da ma'ana guda biyu, wannan yana nufin sanin haƙiƙanin al'amari, wannan yana nufin albayanu wa tafsir. To kaga in muna nufin sanin haƙiƙanin al'amari ne, to wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai mu waƙafi a nan gurin. Kaga warasikuna sai zama jumla ce list enough, jumla ce musta'nifa, sabuwar jumla ce aka yi ta. An gane? Idan ko muna nufin a'a, sanin bayanin su da tafsiri ne, to ai malamai ma masana suna sanin bayanin aya da tafsirinta. Da Allah mun gano nan? To sai zama wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Da Allah mun gano wannan? Yaquluna rabbana, yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina. Muhammad al-Amin Shinkiti yayi ƙoƙari ya tabbatar da cewa nan fa ba abin da ake so a faɗa shine sanin haƙiƙanin al'amari. Domin abin da ya biyo baya yana nuna cewa yana da alaƙa da arrasikuna fil ilmi. Muna gane ha? Ta yadda shi abin da yake so ya ce ayoyin da suke da rikitarwa wanda ba a san ma'anarsu ba, to mutane sun kasu gida biyu a kansu. Wasu suna shishigi su ce da su za su yi aiki. Su ne fa'amman ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha min iftiga alfitnati wa iftiga ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, sai waqafi. Amma sai warasikhuna fil ilmi, amma su waɗanda suke da zurfi da tabbata a cikin ilimi ba sa yadda su ɗauko mutashabihat, sai dai su ce yaquluna, sai dai su ringa cewa amanna bihi kullum min inda rabbina, da muhkamat din da mutashabihat din duk mun yi imani da shi wannan alqur'anin da ya haɗo su. Saboda me? Kullum min inda rabbina, dukkan su daga wajen ubangijin mu suke, da mutashabihat din da muhkamat din duk daga Allah suke. Da Allah mun gano wannan? Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba wanda zai wa'astu wato ya ringa tunatuwa illa ulul albab, face ma abuta hankali, illa ma abuta hankali. Malam ya ce wa qawluhu ikhbaran anhum annahum yaquluna amanna bi, da Allah ya ba da labarin cewa suna cewa mun yi imani da shi, ai bil mutashabih, da su waɗanda suke masu rikitarwa duk mun imani da su, kullum min indi rabbina, duka daga wajen ubangijin mu suke. Ai aljami'u min al muhkami wal mutashabihi haqqun wa sidqun, da ayoyin da suke muhkamai wanda suke da hukunci a fili, da wanda suke mutashabihai suke da rikitarwa, wato wannan dukan su haqqun ne, gaskiya ne, wa sidqun kuma gaskiya ne. Wa kullu wahidun minhuma yusaddiqu al-akhara, kowanne daga cikin su yana gaskata dan uwansa, wa yashhadu lahu, kuma yana ba da shaida akan sa, li'anna al-jami'a min indillah, domin dukan su daga wajen Allah suke. Wa laysa shay'un min indillahi bi mukhtalifin wala mutadaddin, babu wani kuma abu da zai zo a gurin Allah ya zama ya saba ko ya kishinci juna. Allah ya ce afala yatadabbaruna al-qur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Saboda haka ne Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ma'ana abin da Allah yake nufi, inna ma yafhamu wa ya'qilu wa yatadabbaru al-ma'ani ala wajhiha ulul uquli salima wal fuhum al mustaqima. Kadai wanda suke fahimtar ayoyin alqur'ani, suke hankalta da su, suke tintintini a cikin su, a cikin ma'anonin su ta hanyoyin da ya dace, su ne ulul uquli salima, su ne waɗanda suke da hankali lafiyayye, wal fuhumil mustaqima, da kuma daidaitacciyar fahimta. Muna gane ha? Shi sa aka rawaito hadisi daga hadisi ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad daga sahabi Amru ibn Shu'aib an abihi an jaddi, ya ce sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qauman yatadara'una faqal. Manzo Allah ya ji mutane suna ta ja'in ja akan Qur'ani, sai manzo Allah ya ce inna ma halaka man kana qablakum bihada, da irin wannan musun da irin wannan husumar da ita ne waɗanda suka zo kafin ku suka halaka. Darabu kitaballahi ba'dahu bi ba'd, suna buga littafin Allah sashe da sashe. Sai ce wa inna ma ma'ana suna bugawa Su ce nan ya warware nan, nan ya ce kaza, nan ya ce kaza. Ina batun mun gane. Sai ce wa inna ma nazala kitabullahi yusaddiqu ba'dahu ba'da. Littafin Allah ya sauka ne sashen sai na gaskata sashi. Fala tukadhibu ba'dahu bi ba'd. Kada ku ƙaryata sashe saboda sashi. Fama alimtum minhu faqulu bi. Duk abin da kuke da ilimin sa a cikin Alqur'ani to ku faɗa. Wa ma jahiltum fakiluhu ila alimihi. Amma abin da baku sani ba ku bar shi ga wanda shine masanin sa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Bisa za ga magabata da yawa sai a musu tambaya akan fasara wata aya sai su ce bu sani. Sai na Abubakar an tambaye shi wa fakihatan wa abba, mai ma'anarta? Yace wata sama ce za ta lulluɓe ni, wata ƙasa ne ƙasa ce za ta ɓoye ni in na fassara Qur'ani da ra'ayina ba da abin da na koya daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna gane ha? Da haka wannan shine haƙiƙanin abin da ya kamata mu fahimta. Mu fahimcewa a cikin Alƙur'ani akwai muhkamat, ayoyi bayyanu, sannan kuma akwai mutashabih, sannan kuma mu san yaya ake yin mu'amala da shi. Sa waɗansu aka ce wani ayoyi ne mutashabih? Aka ce huruful muqatta'a suna daga ciki. Ayoyin da suke buƙatuwa zuwa ga bayanin wata ayar ko hadisi duk suna ciki. Domin ba za ka iya sanin ma'anarsu ba sai da ka haɗa da wata ayar. Ba za ka haɗa da ma'anarsu ba sai ka haɗa da wani hadisi. Sannan ma'anar za ta fito fili, sannan ka je ka yi aiki da su. Yanzu kamar yadda mana misali da ayoyin da suke cewa Allah yana ko ina, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku duk inda kuke. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawli. Da wannan za ga yan bid'a suna cewa Allah yana ko ina. Nala baka ba ne? A ce Allah yana ko ina. To kaga wannan mutashabihu aka ɗauko a gina hukunci da su. Amma ayi muhkamat ai sun bayyana ina Allah yake. Sannan kuma wannan ma'iyya din Allah ya faɗo wace irin ma'iyya ce. Ma'iyya ce ta yana ya san da ku, yana ganin ku kuma yana jin ku. Dan cin ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Kaga idan ka hada huwa ma'akum aina ma kuntum da innani ma'akuma asma'u wa ara, kaga zaka fahimci cewa eh, da Allah ya ce yana tare da mu da jinsa da ganinsa da kuma kiyayewarsa. Saboda akwai ayoyi muhkamai da suka ce Allah yana sama. A amintum man fis sama am amintum man fis sama ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Muna gane ha? To kaga duk wannan ayoyi da suke nuna Allah yana ina? Yana sama. Banda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo za a yanta baiwa, hadisin Muslim da Muwatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aina Allah? Aina Allah yake? Tace Allahu fi sama. Yace wa man ana? Tace anta rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce atiqaha fa innaha mu'minatun. Ka yanta ta, wannan mu'mina ce. Kaga waɗancan ayoyi su suka fito da ma'anonin a fili. Muna gane ha? Shine warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. To aka ce arrasikuna fil ilmi su ne suke faɗa, suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kada ka karkatar da zukatanmu da kan shari'a, ba da idha hadaitana, bayan ka shiryar da mu. Shi sai inganta hadisin Ummu Salama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciyar bawa tana tsakanin ƴan yatsu guda biyu daga cikin ƴan yatsun ubangijin rahama, yana juya zuciyar yadda ya ga dama. Sai manzon Allah yake yi addu'a, ya ce Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala dini, ko Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dini. Ya Ubangiji wanda wato mai jujjuya zukata, ka juyar da zuciyata akan me? Akan addininka. Shi yasa ba a mamakin mutum idan ya bata, babban mamaki ma in ya shirya. Domin yau in Allah ya ce bata, sai ka bata. Shi yasa kullum muke roƙon Allah a cikin sallah muna ihdinas siratal mustaqim. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu zuwa tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su ya Allah. Su waye wanda Allah ya ni'ima a gare su? Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Sune annabawa da siddiqai da salihai da shahidai.
To sai malamai suka ce idan kana so wannan addu'a taka ta karɓu, sai kai koyi da ɗabi'un waɗannan. Sai ka ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, ya Ubangiji, ba wanda kai fushi da su ba, ba kuma batattu ba. Hadisi cikin Tirmidhi ya fassara mana cewa waɗanda Allah ya fushi da su su ne Yahudawa, waɗanda kuma Allah maɗaukin sarki ya batar su ne Nasarawa. Aka ce su Yahudawa ga ilimi amma sun take, to kar ka yadda abin da ka sani baka aiki da shi, sai ka zama Yahudi. Su kuma Nasarawa akwai ibada amma babu ilimi, to ba abautawa Allah da jahilci. Shine rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Ya Ubangiji, ka ba mu rahma daga gare ka, innaka antal wahhab. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala kai ne al-wahhab. Ya Ubangiji, kai ne al-wahhab, ma'ana mai yin kyautayi, subhanahu wa ta'ala. Sai suka ƙara cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, lalle kai, jami'un nasi li yawmin la raiba fihi, kai ne mai tara mutane a ranar da babu kokonto a ciki. Wace rana ce? Ita ce ranar tashi alkiyama. Ranar tashi alkiyama Allah zai tara kowa. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi wa man asdaqu min Allahi haditha. Allah zai tara mutane a ranar alkiyama, ranar da babu kokonto a ciki. Me yasa Allah yake cewa babu kokonto, babu kokonto? Saboda akwai masu Musa, akwai masu Musa cewa ba za a yi tashin alkiyama ba. Muna gane? Suna ganin ba za a yi tashin alkiyama ba. Shi yasa guri uku Allah madaukin sarki a Qur'ani yana rantsuwa, yana tabbatar da cewa za a yi tashin alkiyama. Na farko cikin suratu Yunus, wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaqqun wa ma antum bimu'jizin. Suna tambayar ka, wannan alkiyama gaskiya ce kuwa? Ka ce eh, na rantse da Ubangiji na, gaskiya ce, ko ba za ku gagara zuwa ba. Duk musunka da ranar alkiyama, wallahi sai ka je. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Allah ce na rantse da Ubangiji na sai ta zo muku. Sai can da ya ce a cikin Tagabun ne ko, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kafirai suna riya cewa ba za a yi tashin alkiyama ba. Allah ce gaya musu, qul bala, ka ce za a yi, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, latub'athunna, za a tayar da ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka aikata a wannan rana, wa dhalika 'ala Allah yasir. Muna gane ha? Wannan ma da kake gani da ya ce innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fi, ba shine ranar alkiyama ba? To kaga hatta ranar alkiyama tana cikin mutashabihat da waccan ma'anar ta almutashabihul mutlaq, saboda ba wanda ya san haƙiƙanin ta sai wa? Sai Allah. La yujalliha liwaqtiha illa hu. Yas'aluka an-nasu 'ani sa'a qul innama 'ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Kaga ba wanda ya san wannan haƙiƙanin wannan sai Allah. Amma in bayani ne da tafsiri, ai kowa ya sani, malamai sun sani. Shi sa yau Abdullahi dan Abbas addu'a, Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wil. Ya Ubangiji, fahimtar da Abdullahi dan Abbas addini, sannan ka sanar da shi tafsirin Alqur'ani. Shi sa ba da kai magana tafsiri ba Abdullahi dan Abbas a ciki, a cikin sahabbai ba zai yi ba, dole ne sai da Abdullahi dan Abbas. Madrasa gare shi guda, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake da madrasa, haka yake da madrasa, kamar yadda Ubay ibn Ka'ab yake da madrasa. Muna gane ha? Shine ya ce rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fi. Ya Ubangijinmu, lalle kai ne mai tara mutane a wani yini da babu kokonto a cikin sa sai ya zo. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Lalle Allah baya karya alƙawari. Muna gane ha? Allah bai karya alƙawari. In dai Allah ya alƙawari, to Allah zai tabbatar da alƙawari. Shi yasa za ga da Allah ya mana alƙawari cewa in mun yi imani muna aiki na gari zai samu ji daɗi a duniya, mu je aljanna ya samu, mu je lahira ya samu a aljanna. Da ya ga muna shan wahala a duniya, mu muka rora alƙawari. Dan cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Da a ce mutane mafiya yawan su suna yin imani, suna aiki na gari, ba sa saba ma Allah, da duniya kaga ana jin daɗi. Kuma a je lahira a saka ma da mafi kyawun abin da ka aikata. Amma sai dai kowa yana rayuwa ne yadda ya ga dama, To duk wanda yake so ya kuɓuta a ranar alkiyama, ranar da Allah zai tara bayi, to lalle wannan bawan ya iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya zauna da Allah lafiya. Amma za ga a rayuwa muna rayuwa ne akan son zuciya. Muna rayuwa akan zuciya. Yanzu yau daga wani abin mamaki a wata unguwa locus a Zaria, yan masallaci ɗaya, aƙida ɗaya, suna faɗa amma da zubar da jini. Har da zubar da jini akan masallaci. Masallacin da shi ne ya kamata ya fi ko ina aminci, amma ya zama wurin rigima. Idan a masallaci aka zo aka ce ba za a saka limami ba, to sai me? Sai ka haƙura. Idan an ce kana cikin limanci aka ce an cire ka, to ka haƙura mana. A hankali sai ka samu masallacin da za ka yi limanci. Yanzu masallacin Kwandila da Malam bin Usman ya koma nasa, ka ƙara jin an ce wani abu? Ai ba kyan masallaci ba ne kowa ya, a'a, me ake bayarwa a masallacin? Me ake bayarwa? Ba wani rigima a masallaci balle a zo ana zubar da jini. Shi yasa da shaidanu na mutane da shaidanu na aljanu ba za su taɓa wani musulmi su zauna lafiya ba. Shi yasa za ka ko ina rigima. Ko ina fa, in ka zo cikin Ahlus sunnar rigima, in ka je cikin yan bid'a ba rigima. Allah ba haka ba? Yanzu ga wani ya naɗa kansa ya ce shine shugaban ɗariƙa kaza yanzu, kuma ya san bai cancanta ba. Rubutu ma da wasali baya karantuwa a wajensa, amma ya ce shine shugaban ɗariƙa kaza. Rana tsaka kawai don a samu saɓani a cikin mutane. Wani abin da yawa 'yan siyasa ne suke haɗawa. Yanzu in ka kalli izalar Jos da izalar Kaduna, dukan suna kiransu ahli sunna. Ɗayan suna kiransu ahli sunna, amma abun wayoyoyo kaga wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ba za su bari a haɗa kai ba, saboda in al'umman musulmi suka haɗa kai, to duk abin da suke buƙata sai an yi shi. Lokacin da musulman Kano suka haɗu da Ƙadiriya da Tijjaniya da Izala suka ce sai an yi shari'a a Kano, dan Allah ba a shari'a ba? An yi shari'a. Lokacin da wancan wanda yake zagin sabon ya taso, da aka haɗu aka ce ba a yadda ba, sai an titsiye shi, sai an tattauna da shi, sai an ƙure shi. Da Allah an ƙure shi ko ba ƙure shi ba? Ina yanzu? To amma ba za a baku ba, sai a ware wannan, a ware wannan, a ware wannan. Da haka su kuma in siyasa sai su ci gaba da ɗebe kuɗaɗen ku suna kashe su, ko kuma an baku da rigima. Addinin musulunci ya hana ka zagi ɗan uwanka, ya hana ma ɗan uwanka yana da laifi ka fito ka faɗa. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa wani musulmi ɗan uwansa asiri, kai kuma Allah zai rufa ma asiri a duniya da lahira. Amma sai ga an kafa speaker, ai wani ya ci kuɗi kaza, masallaci kaza an yi lancin ya fa ƙirga, guri kaza an yi kaza ya fi kaza, kowa yana tuhumar kowa da cin kuɗi. Wannan har ya bayar da alfahari da sana'a, wannan ya fito ya ce yana noma, wannan ya ce yana kasuwanci, wannan ya ce yana da kaza. Isa dan Sakwata dai ya musa raddi, ya ce to wani ya ce yana da gona, wani yana ce kaza, to ya almajiran ku a rame. Ayin gaske ne da kuɗin, duk sai kuma almajiran ku a ringa ganin su suna abin nan da sauransu. To na kar ka yadda rigima ta shiga tsakaninka da wani musulmi ko wata ƙungiya. Ba ruwanka. In masallaci ne aka ce ka daina limanci, ka yi shekara 5, shekara 10 kana yi, salamun alaikum, ku je ku ci gaba. Ba wani rigima a ciki. In kuma ba ka son wata ran a kore ka, to yi ƙoƙari ka gina masallacinka, yi ƙoƙari ka gina makaranta taka. Duk lokacin da ka gina masallacinka, ka gina makarantarka, wannan kwamiti ne zai kore ka? Ba wanda sai zai kore ka, sai kori in kwamitin gaba ɗayansu. Wannan yana ma shine dole in za ka yi da'awa sai kana neman kuɗi. Ba a yin da'awa sai da dawa. In ka shiga da'awa babu dawa, za ka shiga dawa. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta, lan tuguniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a, da dukiyarsu da ƴaƴansu ba za su taɓa amfana musu wani abu a wajen Allah. Menene zai amfana musu? Shine imani da aiki na gari. Amma dukiya da ƴaƴa ba ta amfana musu komai. Wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin cewa lalle kafirai su ne makamashin wuta. Yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'diratuhum wala walahum al-la'natu wa lahum su'ud dar. Ranar da azzalimai, ma'ana kafirai kenan, uzurin da za su ba wa Allah ba zai amfane su ba. La'antar Allah ta tabbata a gare su ko mummunan gida zuwa gare shi. Malam ya ce walaysa ma utuhu fid dunya min al-amwali wal auladi binafi'in lahum 'inda Allah. Abinda Allah ya ba su a duniya da lahira, abin da Allah ya ba su a duniya na dukiya da ƴaƴa ba zai amfane su a gurin Allah ba. Wala bi munjihim min azabihi wa alimi iqabi. Sannan dukiyar da ƴaƴa ba za su taɓa tseratar da su daga raɗaɗin azabar Allah ba. Wannan duk ba zai yi ba. Kamar yadda Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kaga Allah ya ce kada dukiyarsu da ƴaƴansu ma su burge ka a rayuwar duniya, da ita Allah zai musu azaba a gidan duniya. A gidan duniya ma da dukiyar Allah zai musu azaba. Sannan kuma rayukansu za su fita suna kafirai. Duk wanda ko ya mutu yana kafiri, ina za shi ne wutar jahannama. Shi yasa nan Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan kafiran su ne makamashin wuta. Muna gane ha? Wani gurin ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada jujjuyawar da kafirai suke yi a gidan duniya ya ruɗe ka, ka gansu da gida, ka gansu da mota, ka gansu da kaza, kada wannan ya dame ka. Mata'un qalilun, dan jin daɗi ne kankane, thumma ma'awahum jahannam, sannan makomarsu ita ce wutar jahannama, wa bi'sal mihad, wato shimfiɗa tamu ne in ta zama ita ce wutar jahannama. Ma'ana abin da Allah ke so yana mana, in dai babu imani, babu aiki na gari, dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba. Muna gane daidai su kuma kafirai abin da suke gani shine duk abin da aka ba su a wannan duniyar, to sun je lahira ma za su samu. Shi sa da aka samu saɓani tsakanin wani kafiri da musulmi na bin sa bashi, yayye ya bashi ya hana shi, ya ce zai bashi da Allah, ya ce an naje lahiran ma yadda ka ganna a duniyar na haka za a ganna a lahira. Muna gane ha? Afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Kaga yana ganin za a bashi abin da duniya. Shi sa wani gurin ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa. Duke ko ƴaƴanku ba su ne za su kusar da mu zuwa gare mu. Illa man amana wa amila saliha, sai dai wanda ya imani ya aiki na gari. To wannan shine zai amfani mutum. Amma dukiya da ƴaƴa ba abin da za su amfana ma a ranar alkiyama. Sannan ita wannan wutar dama makamashinta su ne mai mutane da aljanu. Mutanen su ne kafirai. Ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran, sai ce waquduha an-nasu wal hijara. Makamashin shine mutane da duwatsu. Me zai hana ka a matsayinka na ɗan adam ba za ka shiga wannan wutar ba? Abu ɗaya ne, shine imani da aiki na gari. In kai imani da aiki na gari, wannan aljanna zaka. Amma in ka je gurin Allah ba imani, to wutar jahannama zaka. Allah ya tsare mu. Allah ce ka da'a bi ali fir'aun, kamar halin mutanen fir'auna, kamar sha'anin mutanen fir'auna, walladina min qablihim, da waɗanda suka zo kafin mutanen fir'auna. To me suka yi? Sai Allah ce kadzabu bi ayatina, sun ƙaryata ayoyinmu, sun ƙin aiki da ayoyin Allah. To wannan laifi na ƙin yin wato aiki da ayoyin Allah, fa akhadhakumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu. Me wannan yake nuna cewa duk aya, duk hadisin da baka aiki da su, to ba abin da zai ja ma sai kamun Allah ya kama ka da zunubanka. Kuma mun kalli Qur'ani, mu kalli cikin suratul A'raf, mu kalli cikin suratul Shu'ara, mu kalli cikin suratul Hud.
Mu kalli waɗansu surori, mu ga duk wata al'umma da ta saba ma Allah, ta ƙaryata ayoyin Allah, ƙarshe abin da Allah maɗauki sarki mata shine ya sa ta autar. Im alfa sanatin illa 50 ama fa akadahum at-tufan wa hum zalimun. Yaje shekara 950 yana musu wa'azi, sai suka ƙaryata duk abin da ya zo da shi. Nan take Allah ya sa ruwan tufanu ya kama su, alali suna cikin zalunci. Amma Allah ya ce fa anjaynahu ashabas safina wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Sai muka tseratar da annabi Nuhu da waɗanda suke cikin wannan jirgi nasa. Kaga su an tseratar da su, amma daga cikin waɗanda ba tseratar ba har da ɗan gidan annabi Nuhu. Na gane imani ne yake aiki. Annabi Nuhu lokacin da zai shiga jirgin tafiya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Dan ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, zai buya a bayan wancan dutsen. Annabi Nuhu ya ce la asimu al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ba wanda zai samu garkuwa daga al'amarin Allah sai wanda Allah ya warhama. Kaga can ƙarshe sai ce wahala bainahum al-mawju fakana min al-mughraqina. Wannan dan sai da ya zama cikin wanda aka darkake. Kaga yadda aka da mutanen annabi Nuhu, haka mutanen Annabi Ibrahim, haka Allah ya darkake su ya halakar da su. Daga nan Allah ya ba mu labarin mutanen annabi Shu'aib. Wa ila Madyana akahum Shu'aiba faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilaha faqala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Fakadzabuhu fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Suma an halakar da su. Kana zuwa zai ce ma wa'adan wa thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lakum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin. Sai wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Sai ce fa kullan akhazna bi dhanbi. Dukkan wannan al'umma kowanne sai da muka riƙe shi da kamus da zanubinsa. Fa kullan akhazna bi dhanbi. Nan kuma ya ce fa akhazahumullahu bi dhunubihim. Kaga ko dukan sai Allah ya kama su da me ya musu jam'i, ya ce kama su da zuban su. Can kuma bayan ya ba da kissa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai ya ce fa kullan akhazna bi dhanbi. Kai kuma ba za ka zama kaza ba, wannan yana hannun Allah, baya hannunka, baya hannuna. Abin da ya kamata shine mu yadda da kaddara. Dama Allah da yi mu ya raba mu a ilimi ba za mu zama ɗaya ba, a dukiya ba za mu tsaye ɗaya ɗaya ba, a rayuwa komai na rayuwa ba za mu zama ɗaya ba, kamar yadda halittunmu ma ba iri ɗaya ba ne. To kowa sai ya haƙuri da iya abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Amma me na rigima, me na damuwa? Kar mu yadda mu shiga rigimin ƙungiyoyin addini ko ɗariƙoƙin addini. Yau idan na zo na ce ba na izalar Jos, na ce ba na izalar Kaduna, ni kawai zan bi tafarkin sunna, zan iya shiga aljanna ko ba zan shiga ba? To me na rigima? Ba wani rigima a ciki. Muna gane? Idan mutum yana Ƙadiriya ko yana Tijjaniya, baya yin abin da yake shirka ne, baya abin da zai fitar da shi daga addini, zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? Zai shiga mana. Abin da ake so shine addini a yi shi Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce. Me ne rigima a ciki? Ba wani damuwa a ciki. In an ce ba za ka yi limanci ba, zama mamu. Shi Allah zuciya yake kalla ya karɓa yake. Wa ya gaya ma cewa sallar liman ake fara karɓa kafin ta mamu? Wani limamin zai sallah a bashi 1 over 10 ko 2 over 10 ko 3 over 10 ko 4 over 10 ko 5 ko 6 ko 7. Wani mamun zai sallah a bashi 10 over 10 ko 9 over 10 ko wani abu makamancin wannan. Sai dai ka nemi yardar Allah, ka yi dan Allah. In kai wannan sai Allah madauki sarki ya taimake ka. Bayan Allah ya ce fa akhazakumullahu bi dhunubihim, Allah ya kama su da zunubansu, wallahu shadidul iqab. Allah shadidul iqab, mai tsananin ukuba ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Ina jin yau shine ƙarshen tafsirin a yau. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tambaya ce mun zo gobe sai mu fara da ita insha Allah.